Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma da dama sukan yi min tambaya, yaya zan yi na koyi editing bidiyo kamar yadda nake gani ake yi a YouTube? Yaya zan yi na koyi editing bidiyo kamar yadda nake gani ake yi a Facebook? Yaya zan yi na koyi editing na bidiyo kamar yadda nake gani a Instagram da sauran makamantan social media? So alhamdulillahi, ka sha ruwa an ga wata. Yadda za ka koyi editing bidiyo a yau a cikin wannan bidiyon nawa daga farko har ƙarshen shi, zan nuna maka yadda ake editing daga farko har ƙarshen sa. Don haka ka kasance a tare da ni. Abin da nake buƙata da kai shine zan nuna maka application guda uku ko guda huɗu wa'anda ake ɗaukowa a yi wannan aiki da shi. Ka nutsu sosai, ko da bidiyon nan zai yi tsayi, duk da ma ba wani tsayi kirki zai ba, ina yin abun a da sauri sauri ne haka. To ba zan yi bidiyon ya tsayi ba, a hankali hankali za ka fahimce shi. Abin da nake da buƙata dai ka samu nutsuwa, domin shi harkar editing tana son ka nutsu sosai. Yanzu idan nuna maka yadda nake yin wannan bidiyon sai ka yi dariya. To amma Allah cikin ikonsa ya ka gan shi. To insha Allah zan nuna maka yadda ake editing, da yadda ake nuna following, da yadda ake subscribing, da dai sauran makamantan duk wasu abubuwan da kake buƙata. Na gode, na gode. Kai da abin da nake buƙata da kai, idan wannan shine farkon zuwan ka channel mai albarka, kai haƙuri ka nuna min subscribe, sannan ka danna min alamar ƙararrawa domin samun wasu bidiyo da zarar na ɗora. Na gode, na gode. Idan a Facebook ne, ka yi sharing, sannan ka yi comment, ka danna min like. Na gode. Alfarma TV suna alfahari da ku. Sani SK.
Masha Allah, kamar da kuke gani kamar haka, za mu yi amfani da wannan application da muke kira YouCut. YouCut Video. Wannan kowa YouCut Video ya riga ya san shi. Ina ce YouCut Video. A ina za mu samu wannan YouCut Video? Za mu same shi a cikin Play Store. Idan ka shiga cikin Play Store kamar haka yadda kuke gani, zan shiga cikin Play Store sai nuna maka yadda za ka yi searching, ka yi downloading din shi na YouCut Store. Kamar da kuke gani, wannan shine Play Store. Za mu shiga cikin Play Store haka. Bayan mun shiga cikin Play Store kamar da kuke gani a yanzu haka, zai buɗe mana. Idan Play Store ya buɗe maka kamar haka, sai ka yi haƙuri sakamakon yanayin network. To YouCut Play Store ya buɗe mana kamar da muke gani. Za mu zo wajen searching ɗin nan kamar dai da kowa, wannan shine searching, sai ka danna searching haka. Bayan ka riga ka danna searching kamar haka, zaka sai ka hauro saman nan, gashi nan, sai ka danna searching, sai ka danna YouCut. Kamar yadda kuke gani, ga nan YouCut ya ba mu a nan gurin. YouCut, YouCut zaka rubuta kamar da kuke gani haka. Bayan ka rubuta YouCut, to sai baka YouCut, ga nan YouCut a nan gurin. Ni yanzu na riga na yi install ne, sai ya bani open. So kai idan baka taba downloading ba, zai na maka downloading ne ko updating, sai ka haka. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi open nashi na YouCut Editor. A cikin shi za mu yi aikin wannan video da kuke gani. Abin da yake da muhimmanci a video shine remove background, cire background da yake bayan ka shi fi muhimmanci akan aikin video. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu zo wajen wannan plus na ƙasan nan, sai ka taɓa shi. Bayan mun taɓa wannan plus, zai nuna mana guri kamar haka. Gurare idan kai farkon shigan ka, zai nuna maka guri guda ɗaya, amma ni da yake ina aiki yana guri guda biyu ne. Sai mu shiga new project ɗin nan na farko. New project ɗin shi za mu shiga wannan na sama, new project ɗin nan. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan ya buɗe mana kamar da kuke gani haka, so zaka yi zaɓi, gashi nan, sai ka zaɓa bidiyon da ka ga dama. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi amfani da wani, zan ɗauki wannan bidiyon da kuke gani, akan shi zan fara aiki. Zan ɗauki wannan yanzu, gashi ne, zan ɗauki wannan bidiyon, shi zan fara ɗauka. Afwan, ba bidiyon za mu fara ɗauka ba. Da farko abin da za mu je mu fara ɗauka, background da zai kasance a bayan bidiyon, abin da zai kasance a bayan bidiyon. Misali, ina son bidiyon nawa ya kasance ina cikin falo, ko kuma ina cikin office, ko kuma ina kasuwa, ko kuma ina wani Makka harami, da dai sauran mabambanta gurare iri daban-daban. So ba tare da ɓata lokaci ba, ni yanzu zan nuna maka office ɗina da nake aiki da shi, gurare daban-daban, shi zan je in ɗauko na yi amfani da shi a cikin wannan bidiyon. So yanzu ina da office iri daban-daban, amma yanzu bari in ɗauki wannan hoton. Shi hoto ne, hoto ne dama, gashi na riga na ɗauki wannan hoton. Yanzu kamar da kuke gani, gashi wannan hoto ne amma na office ɗina, zan je in ɗauko shi, gashi na kamar haka. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, sai in zo in ɗan ja shi wannan. Yanzu kaga na ɗauko wannan hoton, sai in zo in ɗan ja shi haka, sai in zo in ɗan ja gefen nan. Zaka zo ka ɗan taɓa nan, sai ka ja shi, shikenan za ka ga yana jawo haka. Kaga haka, sai ka ja shi kai ka iya mintunan da kake buƙata. So tun da ni misali ne, zan bar shi a iya nan haka. So bayan haka sai mu yi yaya kenan? Bayan na ɗauko background bayan inda nake son kasance, yanzu kaga dai nan falo ne. So sai ka dawo nan ƙasan nan, sai ka zo nan gurin, sai ka ja shi haka, sai ka ja shi haka. Yawwa, bayan ka je haka, sai ka zo ga nan pop ɗin nan, PIP nan, PIP nan, gashi nan pop, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan na taɓa shi kamar haka, me zan yi? Sai in ɗauki bidiyon da nake da buƙata ne yanke bayansa. So yanzu ga nan wannan bidiyon nawa, wannan bidiyon zan ɗauke shi haka. To yanzu kamar kuke gani, gashi nan. Ana son idan zaka yi background a lokacin da zaka yi bidiyo, ya kasance a bayanka akwai abu wanda ba irin kalar rigarka ba. Ya kasance bayanka akwai abun da ba irin rigarka ba. Bayanka da background ka ya zama daban. Yanzu me nake nufi? Zan nuna muku abin da nake nufi yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Ka lura da kyau. Yanzu zaka lega gini, amma ga nan wani yadi a bayana, amma ya bambanta da kalar rigana. To shine nake so na yanke shi. So yadda zan yi shine kamar haka. Sai ka zo ka taɓa wannan chroma key, chroma ɗin nan. Bayan ka taɓa wannan chroma guda ɗaya, sai ka tsaya haka. Afwan, kafin ka taɓa chroma nan, zaka zo ka yi cutting na wannan bidiyon. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ka shiga crop ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa crop ɗin nan, zaka zo ka yanke bidiyo, sai ya baka iya tsayin da kake da buƙata kamar da za ku gani haka. So yanzu haka na yanke shi, na dakatar a iya haka. To sai ka zo ka danna go ɗin nan kamar haka. Sai ka zo ka yi haka. Bayan na yanke shi kamar haka yadda kuke gani ya yanku, so sai ka zo ka yi haka, sai ka taɓa chroma key ɗin nan. Bayan ka taɓa chroma ɗin nan, sai ka tsaya haka, sai ka hauro kansa wannan, sai ka ja shi kamar da kuke gani, sai koma gefe haka. So bayan ka ja shi kamar haka, sai ka ja shi haka. So Idan ka lura da kyau, zaka ga bidiyo ya fita clean. So ba tare da ɓata lokaci ba haka, bayan ka ga yanzu bidiyo ya riga ya fita, bayan bidiyo ya fita haka, sai ka zo ka taɓa shi haka. So alhamdulillah, kamar da kuke gani yanzu wannan bidiyo, idan ka lura da kyau, zaka ga ya fita, yayan ku yayi kyau. Yanzu gashi, bari na playing ka gani. So kaga bidiyo ya fita yayi playing ba tare da bayana ya kasance a kamar yadda yake kafin na yi wannan aikin ba. So alhamdulillah, a haka zaka dinga yin aikin ka, yi aikin bidiyoyin ka yadda kake da buƙata ta cikin wannan application mai suna YouCut Video Editing Video. So bayan ka kammala wannan aiki naka, akwai subscribers da sauran liking da followers da zan nuna muku a next video insha Allah. So idan ka gama, zaka zo ka yi saving nashi a nan gurin da kuke gani wajen cin ɗin nan, zaka taba shi kamar haka, sai ka taba shi haka. Bayan ka taba kamar da kuke gani haka, so idan kana son bidiyon naka ya zama clean, zaka bar shi haka. Idan kana so ya zama low, sai ka mai da shi baya adadin irin bidiyon da kake da buƙata. Haka zaka dinga yi. Sannan akwai filter a cikin wannan editor din, tana da filter, tana da sounds kalo kalo da kake da buƙata a cikin shi. Wannan duka abubuwa ne wanda zaka gyara, kuma zaka iya ka ƙara volume na bidiyon ka. Gaskiya wannan YouCut editor tana da kyau sosai, tana da matuƙar daɗin aiki, kuma tana da sauƙin yanayi. So alhamdulillah, kamar da kuke gani a wannan bidiyo na farko, zan takaita, sai a next video insha Allah zan nuna muku yadda zaka dinga saka subscribers da liking da kuma following insha Allah. Idan ka ji wannan bidiyo, ina roƙonka da ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun wasu bidiyo ina da zarar na ɗora. Idan a TikTok, ina roƙonka da ka min following. Idan a Sine, ina roƙonka min following. Idan a YouTube ne, ina roƙonka min subscribers. Nagode, nagode, mu kasance da ni naku Sani SK Tech, mu haɗu a wani bidiyo na gaba.